Suratul Nasi. Shi sa naga wani yana tuka yana ta zagi, wai Malam Abubakar Gumi bai yi ribar rayuwa ba, yayi mutuwar bushi, yayi kaza. Ha ba akar makallahu, Malam Abubakar Gumi gashi ya mutu amma kamar yana raye. Ga jikokin shi nan sun hana ku bacci. Ga dai waɗanda Allah bai sa albarka a rayuwarsu ba nan sun ƙare rayuwa, sun rududdige, sun tsufa, suna karantar da biɗa da shirka da kafirci, har yau ba su bari ba. Amma Malam Abubakar Gumi ai rayuwa ta albarka, ai rayuwar shi ta yi albarka. Gashi nan lokacin da ya rubuta wannan tarjamar, shi wancan tsohon na Bauchi sai ya fito ya soke-soke, ya ce bai iya Hausa ba, Hausar shi irin ta Zamfarawa, kaza kaza, ya zo ya lalata Alƙur'ani. Shi kuma har yau shi kuma bai iya rubuta ko fassarar suratul Fatiha ba, ko fassarar Hausa. Yasa Allah ya bar shi ya ja rayuwarsa ta yi tsawo don ya ci gaba da ganin baƙin cikin wannan hassadar. Ka san zai tashi tun yana raye Allah ya wa Abubakar Muhammad Gumi albarkar da shi bai mai ba. Sannan kuma yau da baya raye Allah ya bar shi, ka duba inda da'awar Abubakar Gumin da aso a kashe ta a danne ta, gashi nan kuma ko ina ta faɗaɗa. Saboda Malam Abubakar Mahmud Gumi bai cewa i a zo a bi shi ba, cewa i a zo a bi Alƙur'ani, abu sunnar Manzon Allah. Wannan littafin da ya rubuta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, to ka duba ka gani hatta karatun da ake yake ta kurin yayi ya karantar yayi waye, ka kalla yanzu ka je ka gani da shi da Malam Abubakar Gumi wa aka fi kunna karatunsa har zuwa yau, wa aka fi sauraron karatunsa, wanne Allah ya sa albarka a karatun? Malam Abubakar Mahmud. Wato yana daga ciki malam, idan kana kallon rayuwar Malam Abubakar Mahmud kana bibiyar kasusuwansa, wato za ka fahimci wato ainihin takawarsa da ikhlasinsa da tsoron Allah malam, wanda inda malamin nan ya shawara da ni sai na ya kamata ya sa wani abu na zuhudin Malam Abubakar Mahmud Gumi da tsoron Allah sa a cikin wannan gurin, a wannan gabar da yace tarjamatul Allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi. Saboda rayuwar Malam Abubakar Mahmud Gumi karan kanta akwai darasi a cikinta. Kaga wannan duk handama da babakenan da malamai suke na dukiya da shiga motoci da gina gidaje, shi ba Malam Abubakar Mahmud Gumi ko da ya kwanta ya mutu, gidan da ya da gwamnati ta bashi ya zauna ne a matsayinsa na malami ma'aikacin gwamnati, shi ya mutu a ciki. Allah ya ji kan malam. Wafatuhu, rasuwarsa, rahimahullahu ta'ala. Tuwfiya rahimahullahu yawmul juma'ati min Rabi'il Awwal. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa a wato ainihin ranar Juma'a min Rabi'il Awwali, daga watan Rabi'il Awwal. A ce wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai. Ka san wannan ƙarshen da ahlu suna suke yi. Ba tugunne ka rusa da awar yan biɗa kai kaza, to mugun fata ake wa mutane. Da taɓa waɗannan ya ci yaran nan ba zai gama lafiya ba, wani ba zan gama lafiya ba. To ai an gaya Malam Abubakar Gumi irin wannan kuma ya gama lafiya ya mutu ran Juma'a. An gaya Malam Jafar irin wannan ya mutu a masallaci a sallar asubahi, yana wato ainihin sallah yana cikin sujada. Mutuwa mai kyau ko mara kyau? An gaya wa Malam Awwal Albani Zaria irin wannan kuma ya mutu bayan ya taso daga darasi, ya yi sallah ya gama sallolin shi na wannan yinin complete. Akwai mutuwa mai kyau da ta wuce wannan ko babu? Babu. Shi yasa wai wani da aka ce Dr. Idris Abdulaziz ya mutu ranar Juma'a a daren Juma'a, sai ya ce wai ƙarya ne, wai ran Talata ya mutu shi, wai daga duniya, wai ran Juma'a ya mutu, kai hasada, wai ran Talata ya mutu, wai riƙe shi muka yi. Kada ya yarda ya ƙarshe mai kyau, tunda ya ga mu ƙarshe mai kyau. A.
Sifika ai ba za su yadda ba, ai matsiyatan mutane ne malam. Muna nan dai muna jira su waɗannan tsofaffin da suka yi mutanen kirki ne suke ƙarshe ne mutanen kirki, kuma yana cikin hanyar da ake tantancewa tsakanin nagartattun mutane da gurɓatattun cikinsu shine ranar mutuwa. Wallahi Allah ya yi alkawari duk mutumin kirki ƙarshe mai kyau yake, duk mutumin banza wallahi a ranar mutuwa shi sai ta bayyana. Wallahi malam Shekul Islam Ibn Taymiyya ba haka ake zagin shi ba, ake sukan shi, yace ku da kar ku damu, ranar rabewa tsakanin mu da su ita ce ranar mutuwa. Ka duba a gani, a kurkuku ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa a kurkukun ma sai da aboye shi aka raba shi da mutane. Amma da ya mutu duk duniya ba a taɓa samun mutumin da ya tara jama'a irin jama'an da ya tara ba. To kalli irin jama'an da Ahlus sunna suke tarawa in sun mutu. Da lokacin da aka kashe Malam Jafar, irin jama'an da suka taru a sai da ai tunanin ba mutane kaɗai ba zalla. Tun da ai Najeriya ba a taɓa tara jama'an da ai a mutuwar Malam Jafar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Da a zo a kashe Malam Awwal Albani, su kansu ɗaliban tun da sun daina ta gwagwarmaya, yana ta rigima da ƙungiya, ya rigima da 'yan ɗari'u, ana ganin kamar ba wanda za su zo sallar sai iya ɗalibansa. Sai ga jama'an da suka taru a jana'izar Malam Awwal Albani Zaria sun ninka na Malam Jafar ninki 10. Da Allah ya zo ya karɓi rayuwar Sheikh Abubakar Mahmud, Sheikh Abubakar Giro Argungu, sai da ai tunanin da rasuwar Malam Jafar da ta Malam Albani duk inda za a haɗe jama'an ba su yi jama'an da Malam Abubakar Giro ya tara ba. To ashe duk ba mu ga jama'a ba sai da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Allahu akbar. Dutsen tauhidi, daktan tauhidi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da an kuskura an bar jana'izar nan ta kai azhar, ta kai bayan sallar juma'a, to wallahi malam har mutuwa sai an yi saboda tandazon jama'a. Karfe 10 a sata na safe, kuma sai 12 aka sanar da mutuwarsa na dare, na daren Alhamis, kuma a sanar a daren cewa ƙarfe 10 za a yi jana'iza. Amma ka zo ka kalla da idanka, ko kyamarar da ke ɗaukar bidiyon ba ta iya haska ƙarshen adadin jama'a da adadin mutane. Wallahi malam, wanda Annabi Muhammad fa ya faɗa ya ce idan mutum 40 kaɗai suka halarci jana'izar mutum wanda ba su yi shirka da Allah ba, ba su haɗa Allah da komai ba, Allah ya yi alkawari saboda waɗannan mutanen sai Allah ya ba da wato ainihin wa sai ya ba su ceton wannan gawar. To adadin jama'an da suka halarci jana'izar Malam Idris Abdulaziz Allah kaɗai ya san yawansu. To su ma jama'an ƙarya ne, wanda ya ce kalmar shahada ƙarya ce, to su ma taron jama'an haya muka ɗauko su ko? Qul mutu bi gaizikum, sai kun mutu da bakin cikin Ahlus sunna. To kuma sun ɗauka in sun kashe Malam Jafar sun an bar sunna, an bar wannan da'awar. In sun kashe Albani an bari, in wane ya mutu an bari, in Dr. Idris ya mutu sun ɗauka kamar an bari. Ba san cewa ashe kan ne adan ne ba, ashe gangan jikin tana baya. Tunda mu irin mu ko magana ba ma ji, ba ma jin magana, ko jin magana ba ma yi. In mu ɗauka muka tafi shikenan, sai dai Allah ya taro mu kawai. Allah ya shirye da mu. Wani ya kira ni yana kuka, ya kira ni ta waya yana kuka, a gara wakallahu ka zagi shehunan mu suna kabari, bayan Allah ba su maka komai ba. Wai na zagi bayan Allah, mutane waliyan Allah, wai suna can kwanta a kabarin su, wai me suka yi mun, me yasa ban zagi wanda ya taba mu ba? Na ce shi wanda ya taba mu ba ni ya taba ba, ya taba malamina ne wanda nake so kuma na yadda akan daidai yake. Idan ina so in rama abin da ya mun, idan na taba shi ban rama ba, inda ni ya taba sai in taba shi.
Amma tun da ba ni ya taɓa ba, ya taɓa ba, bari in taɓa wanda ya fi so. Ni kuma na fahimci wanda ya fi so su ne waɗannan mutum biyun da na taɓa. Don haka idan ba ka son a taɓa su, kar ka taɓa na wasu. Ai shi sa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah. Don haka ba ku so a taɓa su, to mu ma kar ku taɓa mana namu. Amma ko duk ɗan da yake da rashin kunyar ya zo ya ce Malam Jafar ɗin banza, Albanin banza, Dr. Idris ya mutuwar jaki, ya mutuwar kaza, to wallahi waɗannan gumakan da ka riƙa kake bauta koma bayan Allah, wanda kake ganin su kamar alloli, ka fi ƙaunar sama da kowa, wallahi in mun tashi rama zagin ba a kan ka za mu yi ba, wallahi mu kuma kansu za mu tafi. Sai dai wanda duk zai mutuwa ya mutu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.